نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كلام الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. أما بعد, uwa masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, yau muna 22 ga watan Shawwal, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1444, wanda ya dace da 12 ga watan 5 miladiya 2023. Kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa mu a wannan masallaci mai albarka a nan Malali Kaduna domin gabatar da takaitacciyar nasiha ta addinin musulunci saboda munasabar ƙaruwan aure da aka samu a yau, wanda yake kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, Alaramma Malam Bello Abubakar ya samu ƙaruwa na aure da amaryarsa Malama Fatima, da aka ɗaura auren nan a ɗazu, wanda muke fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya albarka ga wannan aure, Allah ta'ala ya amfani musulunci da auren, kuma Allah ya amfani auren da musulunci. Duk wani alkhairi da ake samu a cikin auratayya na musulmai, muna fatan Allah ya tabbatar a cikin wannan aure. Duk wani sharri kuma Allah ya kaɗe. Kuma iyaye da suka tarbiyyanci yaran har zuwa wannan mataki, muna fatan Allah ta'ala ya ba su lada. Muna addu'a ga shi ango da amaryarsa, barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Allah ya maka albarka, Allah ya albarka gare ka kai da amaryarka, Allah kuma ya haɗa kanka da amaryarka cikin alkhairi. Muna fatan alkhairi kuma muna taya murna, muna fatan Allah subhanahu wataala ya sa albarka. A maudu'in da aka ce za a yi magana a kansa shine wato yanda magabata na ƙwarai suke mu'amalantar iyalansu. Yanda magabata na ƙwarai suke mu'amalantar iyalansu. So akwai kalmar magabata, akwai kuma kalmar iyalai, wanda ana maganar magabata a nan muna maganar manzon Allah ne farko sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, tunda an ce magabatan na ƙwarai. Amma haka ba zai hana mu shigo da wa'insu mutanen kirki ba da suke a baya ko kuma a tarihi, irin su Annabi Musa misali, irin su Annabi Adam da ire-irensu daga cikin annabawa, duka magabata ne kuma na ƙwarai. Kuma karatun nan Allah da zai ɗan taɓo su ta wata fuska. Amma galibi a cikin addinin musulunci idan aka ce as-salafu salih, magabata na ƙwarai, to farko ana maganar shi kanshi manzon Allah ne, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai kuma sahabban annabi din, sai kuma tabi'ai, sai kuma tabi'ut tabi'in. Wa'annan su ne manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum, kamar yadda ya zo a cikin hadithin Imran dan Hussein radiyallahu ta'ala anhu. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce mafi alkhairin mutane to su ne karni da na rayu a ciki, shine karnin annabi da sahabbai, sun fi kowane karni alheri. Yace sai wa'inda suka biyo bayan su su ne ake kira wato tabi'ai, sai kuma wa'inda suka biyo bayan su su ne tabi'ut tabi'in. To wannan suna da alheri da afdaliya wanda sauran al'ummomi ba su da shi daga cikin halittun Allah. To sai aka ce magabata na ƙwarai, ana nufin wannan generations din tun daga annabi alaihi salatu wassalam da sahabban manzon Allah da tabi'ai da tabi'u at-tabi'in. To sai aka ce yanda suke mu'amala da iyalansu. Da kalmar iyali, al'ahalu, tana fara gaskatuwa ne akan matarka. Wannan haka yake a urf, a al'adance da an ce ahalinka ana nufin matarka. Shi yasa har za ka ga cewa wanda bai da aure ba a ce mai ya iyali.
Kenan mata ita ce farko. Wannan yasa Allah subhanahu wata'ala ya ta kiran ita mata da suna al'ahalu a cikin Alƙur'ani mai girma wurare da yawa. Misali, za ka gani a cikin ƙissa ta wato Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Allah subhanahu wata'ala ya kira matarsa da suna ahalu, ya ce rahmatullahi wa barakatuhu alaikum ahlal bait. Sai ya kira matar Annabi Ibrahim da suna ahalu, iyali. Haka Annabi Musa alaihi salatu wassalam, za mu ga yadda Allah ya kira matarsa da suna iyalinsa. Walamma qada Musa al-ajala, Allah ya ce wasara bi ahlihi. Kalmar ahlu a nan matarsa. Haka matan manzon Allah ma sallallahu alaihi wa alihi wasallama na aure, Allah ta'ala ya kira su da suna iyalansa. Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake cewa innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahlal bait wa yutahhirakum tatahira. Kenan ahlu muna maganar iyalai, domin iyalin ita mata ita ce take ainihin haihuwan yara, wanda kuma daga yaran za a samu jikoki, tattaɓa kunne da sauransu. Kenan yanda magabatanmu suke mu'amalantan iyalansu. Kalmar mu'amalanta nan muna magana ne game da wato yanda suke zamantakewa da iyalansu. Kun san Ubangiji subhanahu wata'ala ya umurce mu da mu zamantakewa da matanmu da kyautatawa. Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa wa ashiruhunna bil ma'rufi, wa ashiruhunna bil ma'ruf. Lalle ku yi zamantakewa da mata da kyautatawa. Ku yi zamantakewa da matanku da kyautatawa. Kenan wannan umarni ne Allah subhanahu wata'ala ya bayar, ashiruhunna. Lalle ku yi zamantakewa da matanku da kyautatawa. Wannan hunna lamiri ne na mata wanda yake komawa zuwa ga zaujat. To sai ya zamto zamantakewa da matanmu da kyautatawa wani abu ne da Allah ya wajabta shi a kanmu. Ba abu ne wanda yake in ka ga dama ka yi zaman lafiya da matanka, in ba a'a, wajibi ne in dai za ka yi auren, to wajibi ka yi zamantakewa da matarka da kyautatawa, ba munanawa, babu cin fuska, ba cin mutunci. Wannan umarni ne Allah ya bayar, ashiru, wanda kuma kun sani a ka'ida ta ilimi, al'amrul mujarradu anil qara'ini yufidul wujub. Umarni yana nuni akan wajibci. Wannan umarnin ba abin da ya rage masa ƙarfi, sai ma abin da ya ƙara masa ƙarfi. Irin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, wala tansawul fadla bainakum. Allah ya ce kada ku manta da daraja da alheri da ke tsakaninku da matanku. Kenan tsakaninka da matanka akwai falala, inji Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wala tansawul fadla bainakum. Kada ku manta wannan falala da alheri da yake tsakaninku da iyalanku. A wani wurin Allah subhanahu wa ta'ala yana umurtanmu a matsayinmu na mazaje da mu san cewa a kanmu akwai haƙƙoƙi na matanmu, makamantan haƙƙoƙin da aka ce su matan su sauke a kanmu. Wato kamar yadda ka san cewa akwai haƙƙin da ya kamata matarka ta baka, to kai ma kuma akwai haƙƙin da ya kamata ka bai wa matarka. Wannan shine abin da Allah ya fito da shi ɓaro-ɓaro, ya ce walahunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf wal rijali alaihinna daraja. Walahunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf. Mata suna da makamancin haƙƙoƙin da ke kansu. Kenan yanda ka san akwai haƙƙoƙinka akan matarka, Allah ya ce ita ma tana da haƙƙi a kanka. Kenan yanda kake so ta sauke haƙƙoƙin da Allah ya ɗaura mata, kai ma ka yi ƙoƙari ka sauke haƙƙoƙin da Allah ya ɗaura maka. Wannan duka suna ƙara ƙarfafa wannan umarni ne na wa'ashiruhunna bil ma'rufi. Hadithi ya tabbata a cikin Sahih Bukhari da kuma Sahih Muslim. Daga cikin wasiyar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bar mana akwai kyautata wa matanmu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce istausu bin nisa'i khaira. Istausu bin nisa'i khaira. Kenan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yana umarnin mu zamto masu yin alheri ga mata. Kada mu zamto masu cutar da su. Kada mu zamto masu danne haƙƙinsu. Istausu bin nisa'i khaira. To wannan shi ake magana zamantakewa.
Yanda magabata suka yi zamantakewa da iyalansu. To mun san su waye magabata, mun san me muke nufi da kalmar zamantakewa, kuma mun ji me muke nufi da kalmar iyalansu. To sai magana na gaba shine, menene yasa muke ganin ya kamata a yi magana game da yanda magabata suka yi zamantakewa da iyalansu? To abu na farko daga cikin dalilan shine saboda su wa'innan magabatan namu na ƙwarai, tun daga annabi da sahabbai da tabi'ai da tabi'u attabi'ina, Ubangiji subhanahu wata'ala ya wajabta mana mu yi addini irin nasu. Wannan abu ne wanda yake wajibi. Dole addinin da za mu yi a yau ya zamto irin addinin da wa'incan magabata na ƙwaran suka yi. Allah subhanahu wata'ala yake cewa wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Allah ya ce wa man yushaqiqir rasula, duk wanda ya saba wa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda shine ar-rasul a nan. Alam bikum. Alam bikum. Wa man yushaqiqir rasul, sai Allah ya ambace shi mai al-alif wal lam. Ar-rasul kenan wanda ya saba ma wannan annabin sananne, wanda a matsayinka na musulmi babu annabin da ka sani kamar annabi Muhammad. To sai Allah ya ce duk wanda ya saba mai yayi hannun riga da shi, wa yattabi ghayra sabilil mu'minin, sai ya bi tafarkin da ba na mumunai ba. Su wane ne mumunai a lokacin da wannan aya take soka? Kaga sahabbai ne. To duk wanda ya saba ma annabi ya bi tafarkin da ba na sahabbai ba, sai Allah ce nuwallihi ma tawalla, za mu jibinta masa abin da ya jibinta wa kansa, can da sha'aninsa, ba ruwanmu da shi. Wa nuslihi jahannam, Allah ya ce za mu ƙona shi a wutar jahannama. Sai Allah ya ce wa sa'at masira, makoma ta yi muni in ta zamto wuta. Wannan ayan sai take nuna ashe dole addininmu da muke yi a yau ya zamto irin na magabata na ƙwarai, su ne annabi, sahabbai. Domin me? Ko ba komai irin addinin da suka yi ya kai su aljanna. Dan yanzu haka da muke magana, annabi da sahabban nan suna aljanna. To idan muka yi addini irin nasu, kaga yana nuna cewa addinin su ne dama Allah ya karɓa, domin ga sakamakon su aljanna. To wanda ya kwaikwayi dan aljanna, me ake fatan ya zamto makomansa? Aljanna. Wannan shine yake nuna maka muhimmancin koyi da magabata cikin komai. Abu na biyu, idan aka lura, za mu ga cewa gidaje na zamantakewan aure, zamantakewar da muke a gidajen auratayyanmu, da yawa ana saba ma tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama a cikin gidajen aure. Ko dai saba mai ɗin nan ta ɓangaren matan, ko ta ɓangaren mazan, ko ta duka ɓangarorin guda biyu. Wannan yasa matsaloli suka yawa a gidajen auren, dan ba yanda annabi da sahabbai suka yi ake yi ba. Sake-sake yayi yawa. Na maimaita wannan maganan a kusan majalis biyu a baya. Ake ce mana a nan cikin hayin banki ko wata unguwa ce a cikin Ramadana kawai an samu sakin aure a layi ɗaya, farkon layi zuwa ƙarshen layi sama da 20. Yara duk suna gidajen sun dawo. Sama da aure 20 daga farkon layi kawai zuwa ƙarshen layi, kuma layin da aka nuna mana ba wani layi mai tsawo ba. Aure 20 da wani abu a cikin watan Ramadana kawai ya mutu a layi guda. Yanzu ba abun wani mamaki ba ne a cikin al'ummar nan kaga aure ya mutu wata 3, wata 6, bai ma shekara. Baya ma shekara. Wanda ɗaya daga cikin magabata, Ibnu Bakar, ake ce mai wai shekara nawa kai da matarka? Ya ce to ina iya tunawa dai na yi mata layya, na yi mata layya na shekara 70. Ibnu Bakar ya ce yana tunawa ya yi wa matansa layya layya na shekara nawa? 70. Wannan shekarun ma da ya mata layya kenan. Dhahaitu anha 70 kibashin. To ka duba wannan shekara 70 mutum na tare da matarsa. To amma mu yau sai ka samu rigimi yayi yawa. Duba al-Imam Ahmad ibn Hanbal, kar ku manta na ce dama wato yanda magabata ko ba haka ba suka yi mu'amala da wa da matansu. Doki al-Imam Ahmad ibn Hanbal, Imam Ahli Sunna wal Jama'a, yake cewa makaftu ma ummi salihin 30 sana.
Wa ma ra'aytu minha kilmatan wa ma sami'tu minha kilmatan qabiha. Yace na zauna da matata mai suna Ummu Salih, wanda su almajiran sun san dan nasa Salih. Yace to na zauna da maman Salih shekara 30, wallahi a tsawon shekara 30 ban taɓa jin mummunan kalma daga bakinta ba. Yace ban taɓa jin wata mummunan kalma daga bakinta ba. To zaka samu cewa gidaje na magabatanmu, annabi da sahabbai, suna cike da kwanciyar hankali da zaman lafiya. To mu kuma gidajenmu a yau hatsaniya yayi yawa, tashin hankali yayi yawa, rigingimu. Idan ka je kotu, kusan 9 cikin 10 na ƙarerraki da ake kawowa za ka samu masu alaƙa ne da aure, hatsaniyar aure, rigingimun aure. Kai, za ka iya zuwa ga shari'a 10 a kotu, duka shari'a 10 masu alaƙa ne da rigimar aure. To wannan yasa hankalin almajiran ilimi sai ya koma zuwa ga yawan tattauna maudu'i mai alaƙa da zamantakewan auren nan, domin ko zai hakan zai taimaka al'umma su dawo da hankalinsu zuwa ga a rayu irin rayuwar da annabi ya da matansa, a rayu irin rayuwar da sahabbai suka yi da matansu, a rayu irin rayuwar da tabi'ai suka yi da matansu da tabi'u at-tabi'in, kuma suka samu rabauta. Wannan shine hikiman da yasa aka zaɓi maudu'in. Abu na biyu ko gaba ta biyu na wannan wa'azi shine aure daga cikin mafi girman manufan da yasa ake yin sa dan a samu kwanciyar hankali da kuma natsuwa. Dan a samu kwanciyar hankali da kuma natsuwa. Kai hankalinka ya kwanta ka samu natsuwa, ita ma hankalinta ya kwanta ta samu natsuwa. Idan aka rasa kwanciyar hankali da kuma natsuwa a gidan aure, to kusan mafi girman manufan auren ya rushe. Allah subhanahu wata'ala ya faɗi haka a wurare da yawa. Kaɗan daga ciki za mu ga haka a suratul Anfali, za mu ga haka a suratu wato ainihin Ar-Rum, an fahimta ko? Kuma za mu ga haka a suratul Nahl. Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha. Na daga cikin ayoyin Allah, kalmar ayat a nan ad-dala'il al-barahin, wanda suke nuni akan cewa akwai Allah subhanahu wata'ala kuma Allah nan ya cancanta a bauta masa. To daga cikin ayoyin Allah ya ce an khalaqa lakum min anfusikum azwajan, sai ya halatta muku matanku daga kawukanku. Sai ya zamto matarka ‘yar adam ce irinka, ke ma mijinki ɗan adam ne irinki. Allah ya kira wannan a matsayin aya ce, ni'ima ce babba. Sai ya ce litaskunu, wannan lamun ɗin a wurin malaman nahawu ai lamun ta'alili ce, ko ba gaskiya ba? Tana nuna hikima da yasa Allah ya halicci matar. Sai ya ce li taskunu, ai li sababi, ko ba haka ba? An taskunu, dan ku samu natsuwa ilaiha a wurin matar. Kenan in har za a yi aure mutum kuma bai samu natsuwa ba, to ba manufa. Litaskunu ilaiha. Haka Allah subhanahu wata'ala ya ce huwa alladhi khalaqakum min nafsin wahida. Allah shine wanda ya halice ku daga rai nawa? Kwaya ɗaya. Sai ya ce wa khalaqa minha zawjaha liyaskuna ilaiha. Kuma sai ya halatta ma ita wannan ran guda ɗaya, ana nufin annabi Adam, matarsa ana nufin Hawwa. Allah sai ya ce liyaskuna, dan shi annabi Adam ya samu natsuwa ilaiha a wurin ita na Hawwa. Kenan natsuwar namiji ba ta kammala ta cika sai ya samu mace, amma da sharaɗi macen ta zamto ta kirki, shi ma ya zamto na kirki. Ba wai ɓangare ɗaya ba ne zai zama na kirki ne. Wannan yasa shi kirkintakan Allah ya ambace shi da manzansa a ɓangaren namijin da ɓangaren matan. Dan za mu ga game da ita macen annabi ya ce fazfar bi zati din. Game da shi namijin annabi ya ce idza atakum man tardawna dinahu. Kenan ana buƙatan addini a can, ana buƙatan addini a nan. Fazfar bi zati din idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. Sai ya ce liyaskuna ilaiha, dan ya samu natsuwa. Kenan wannan natsuwan bayan da za a same ta a gidan aure sai an bi manya-manyan abubuwa guda biyu. Abu na farko shine a sauke nauye-nauye, abin da ake kira haƙoƙi na zamantakewan aure.
Miji ya sauke haƙoƙin da Allah subhanahu wata'ala ya ɗaura masa, ita ma matar ta sauke haƙoƙin da Allah ya ɗaura mata. Kaji na farko. Abu na biyu muhimmi shine sai abu koyarwan addini a gidan. Duk yanda za a sauke haƙoƙi ta ba da ya ba da, idan ba za a bi koyarwan addini a gidan ba, ba za a samu natsuwar da ake buƙata ba. Kenan a samu ada'ul huquq, sai kuma a samu iqamatu dini. Kenan a ba da haƙoƙi ɗaya, na biyu kuma a tsaida addini a wannan gidan. Na daga cikin manufa da yasa Allah subhanahu wata'ala ya shar'anta aure dan a samu albaqa'u aljinsil insani. Wannan jinsi namu ya ci gaba da wanzuwa, kada mu ƙare. Ka san duk wani jinsin dabba da ke mutuwa ba a haihuwan wani, ƙarshe me zai faru? Zai ƙare. To wannan jinsin namu ya ci gaba da yaɗuwa. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida, sai ya ce wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Kenan daga auren Annabi Adam da Hawwa'u aka samu watsuwar mazaje da mata da yawa. To in muna so wannan jinsin namu ya ci gaba da wanzuwa, dole a ci gaba da yin aure. Da daga cikin manufan aure yawaituwa, a samu al'umma mai yawa. Wannan yasa manzon Allah alaihi salatu wassalam ya ce tazawwajul waludal wadud fa inni mukathirun bikumul umama yawmal qiyamah. Ku auri mata waɗanda suke masu iya nuna soyayya, masu kuma yawan haihuwa. Abu na gaba, an shar'anta aure don a samu tausayi da jin kai da taimakekeniya a tsakanin wannan miji da mata ɗin. Wannan shi za ka gani ka koma waccan ayan ta suratul Rum. Khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha, sai ya ce waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Allah ya sanya tsakanin miji da matan nan akwai soyayya, akwai kuma rahama. Malamai suka ce a farkon lamari abin da ke hada miji da ita matar shine soyayya. Yana santa, tana son shi. To lokacin da girma ya fara kama su, shi yana ƙara tsufa, ita kuma tana ƙarawa tsufa. Kenan ana samun naqasul jamal, kyau yana tawaya. To a lokacin kuma abin da zai riƙe wannan gidan auren shine addini. Sai ya zama to yanzu yana zaune da matar dan addininta, tana zaune shi saboda addininsa. Shi kuma addini dama ana ƙara tsufa ne, yana ƙara kyau. Sabanin arziki da wadata, wanda shi kuma ana ƙara girma ne, arziki na ƙara ja baya. To sai ya ce ja'ala bainakum mawaddatan wa me wa rahama, tsakaninka da matarka ga ƙauna kuma ga jin kai. To a samu rahama. To zaka samu a gidajen aure da yawa yau wannan rahamar bata. Wato shi baya tausayinta ko ita ba ta tausayinsa. Wannan yasa ake samun wacce za ta kashe mijinta, wani kuma a ce ya kashe matarsa. Duk ana samun irin wa'annan miyagun labarai. Kaga ina rahama a gidan da za a ce miji ya kashe mata ko mata ta kashe miji, ko wani ya illata dan uwansa. To sai ya zama manufan da Allah ya shar'anta auren saboda shi a nan, ita ma an wance kalar da wannan manufa. To idan muna maganan zamantakewan magabatanmu da iyalansu, dole ne mu fara da babban jakada ɗan Amina sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, mu fara da Annabi Muhammad. To amma duk da Annabi Muhammad ya cancanta a fara da shi, amma za mu ɗan yi ishara zuwa ga wato Annabi Adam a farko, kasantuwan shi ne farkon annabawa. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi bayanin cewa ya halatta masa matarsa ita na Hauwa don ya samu natsuwa. Ya samu natsuwa tare da wannan mata. Kuma zahirin abin da Alƙur'ani ya tabbatar mana shine Annabi Adam ya samu natsuwa da ake buƙata a samu tare da ita matar. In ka dawo zuwa ga Annabi Musa, za ka samu Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya yi ƙwadugo na shekara 8 har zuwa 10, kamar yadda Alƙur'ani ya tabbatar, don kawai a bashi mata guda ɗaya ya aura, don yana son ya cika ma kanshi mutuntaka kuma ya samu wannan natsuwa da ake samu sakamakon aure.
Qala inni uridu an unki haka ihdabnatayya hataini ala an ta'jurani thamaniya hijaj. Haka annabi a Musa ya kwadugo shekara 8 har zuwa shekara 10 yana kwadugo kawai don a bashi matar aure guda ɗaya. Wanda ka kwadugo na shekara 10 ba wasa ba ne. Amma yana sane da cewa ba zai taɓa samun cikakken natsuwa ba, ya zamto cikakken mutum mai mutunci sai idan ya aure. Wannan yasa yayi auren don ya samu wannan natsuwa. Annabi Lutu, Annabi Nuhu sun auri mata wanda yake da suka rasa ta kirkin ma sai suka auri matan da suke ma ba na kirki ba, saboda rayuwar namiji ba ta cika sai da mace. Ka duba yadda Allah subhanahu wata'ala ya ce daraballahu mathalan lil ladina kafaru imra'ata nuhin wa imra'ata lut. Saboda muhimmancin sa, shi yasa har a addinin musulunci aka halatta wa namiji musulmi ya auri mace wacce take ba musulma ba idan hakan ya bukatu, saboda dai ya samu wannan natsuwa da ake so a samu, kada ya rasa ta. Aka yadda ka auri Kirista ko ka auri Bayahudiya. Allah ta'ala ya ce wal musanatu minal mu'minat wal musanatu minal ladina utul kitaba min qablikum hillul lakum. Allah ya halatta mana auren ahlul kitab. Annabi Ibrahim a tarihinsa yana da mata ba ma guda ɗaya ba, har guda biyu. Yana da mata Sara, yana da mata Hajara. Wannan yasa aure sai ya zama sunna ce ta annabawa baki ɗaya. Allah ta'ala ya ce walaqad arsalna rusulan min qablik. Haƙiƙa mun aiko manzanni gabaninka ya Rasulullah. Arsalna rusulan min qablik, sai ya ce waja'alna lahum azwajan wa dhurriyya. Kuma mun sanya wa manzannin nan suna da mata, suna da zuriya. Suna da mata kuma suna da zuriya. Kaga ƴaƴa, tattaba kunne, jikoki da sauransu, wanda wa'annan ma amfaninsu a duniya da kuma addini da kuma lahira ba ɗan ƙarami ba ne. Kuma hanyar samunsu shine ta wannan hanyar auren. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa ja'ala lakum banina wa hafada. Allah ya sanya muku ƴaƴa kuma ya sanya muku me jikoki. Jama'a, har a gidan aljanna na daga cikin cikan ni'imar aljanna, wato amma ni'ima ta cika a ce aljanna ma kana da mata kuma kana da ƴaƴa. Har a aljanna baka da natsuwa misali idan ba a baka mata da wa da ƴaƴa ba. Wannan yasa Allah subhanahu wataala ya kaddara matanmu na duniya mutanen kirki su zamto matanmu a gidan aljanna, dan natsuwan ta ci gaba, sunnan a ci gaba da rayata. ‘Ya'yanmu Allah ya alkawari a wurare da yawa cewa zai haɗa mu da ‘ya'yan da matan duka a gidan aljanna idan duka mun yi aikin alkhairi. Jannatu adn yadkhulunaha wa man salaha min aba'ihim wa azwajihim wa dhurriyyatihim wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar. Allah ya ce aljanna ce ta dawwama za su shiga da duk wanda ya zamto salihi daga cikin iyayensu da matansu da zuriyarsu. Ka duba wa azwajihim wa zurriyatihim, kenan har a gidan aljanna ana maganan zaujat kuma ana maganan zurriya, kamar yadda ake maganan zaujat da zurriya a duniya. Allah ta'ala ya ce walladina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim zurriyyatahum wama alatnahum min amalihim min shay kullu imri'in bima kasaba rahin. To haka annabawan nan duka suka yi ta aure kuma suka yi ta zamantakewa aure da iyalansu bisa lumana da kwanciyar hankali da kyakkyawan mu'ashara, wato zamantakewa mai kyau. Suka bar mana kyakkyawan abin koyi. To mu dawo zuwa ga shi Annabi Muhammad da muke magana a matsayin shi na jagora daga cikin magabata na ƙwarai da ake cewa as-salafus salih. Za mu samu manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya taka rawa gani ta fuskoki da yawa wurin ba mu wa'insu kyawawan abin koyi Na yanda za mu yi zamantakewa da iyalanmu. Na ɗaya, tun daga irin sadaki da manzon Allah yake bai wa mata. Sadakin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake bai wa mata, wanda a kuɗin yau ya haura naira miliyan 7. Tun daga nan za ka fahimci cewa lalle manzon Allah alaihi salatu wasalam tun farko ma ya auro su ne a mutunce. Kuma dama in kana da hali ya halatta ka ba da sadakin komai yawansa. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wa ataytum ihdahunna qintaran, sai ya ce fala ta'khudhu minhu shay'a. Bayan nan yanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama mu doka tun daga in ya fita gida zai shigo a matsayin shi ne in zai tare tare da mata a matsayinta na wacce ya aura. Manzon Allah alaihi salatu wasalam hadisi ya tabbata yakan shigo da alewa, yakan shigo da madara, yakan shigo da nono kenan. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ba wata mata da ya aura face ya zo mata da me ɗan nono, yogurt da za ta ɗan sha saboda mutuntawa a matsayinta na baƙuwa ya tarbe ta da wani abu mai daɗi. Nana Safiya ce manzon Allah alaihi salatu wasalam bai samu ya mata wannan ba saboda aurenta da yayi a halin tafiya, a halin yaƙi. Amma har ita sai da manzon Allah ya shirya ƴar ƙwarya ƙwarimar, wato ƙwarya ƙwaryar walima. Wannan walima da ya shar'anta ta a duk lokacin da aka samu aure, saboda nuni akan godiya ga Allah subhanahu wataala akan wannan ni'ima da kuma mutunta ita macen da aka aure. Wannan yasa lokacin da Abdurrahman bin Auf ya aure, Annabi alaihi salatu wassalam ya umurce shi da ya je walima koda da akuya ne. Manzon Allah baya sakaci da maganan yin walima dan nuna wa Allah farin ciki akan wannan mata da ya auro. Darajawa ne gare ta a lokaci guda, mutuntawa ne gare ta. Duk wannan abincin da ake ci, da wannan daɗin da ake ci, da wannan shagalin da ake yi da sha'ani, duka wai saboda na shigo gidan ne an auro ni. Wannan yasa Annabi ya shar'anta walimatu ursin, wanda ita ba ma a yin ta sai bayan tarewa da matar da kwana 3. Bayan ka tare da matar, to sai kuma ka zo a gidanta, sai ai abinci kuma a kira mutane a ƙara ciyar da su, godiya ga Allah akan wannan ni'ima na auren mace. Irin wannan ni'ima wanda sai da ka biya kuɗi kafin aka baka, aka shar'anta ma ka shirya walima, aka shar'anta ma in zaka shigo ɗaki ka shigo da wani abu. To irin wannan ni'ima ni'ima ce da ya kamata mu ilkanta ta. Bai kamata ba ya ce a duk a gama wannan wahalan kuma aure ya mutu sati 3 ko wata 3 ko wata 7. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tabbata yakan shigo gida wurin iyalansa da sallama, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya umarni a cikin Alkur'ani, idza dakhaltum buyutan fasallimu ala anfusikum. Idan kun shigo gida ku yi sallama ga kawukanku. Manzon Allah yakan yi sallama ga matansa. Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha tana gaya mana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam mutum ne wanda ya kasance matukan yana zaune a gida to yana cikin hidima da kuma ɗawainiya ga iyalansa. Kana fi mihnati ahlihi, yana cikin yi ma iyalansa ɗawainiya, kaye-kaye, share-share, a taya su wancan, a taya su wancan. Wannan shine aikin Annabi idan yana cikin gida tare da iyalansa, taimakon su, agaza musu a wayansu abubuwa. Kana fi mihnati ahlihi. Ta ɓangaren mu'ashara, zamantakewa, har sai da manzon Allah da kansa ya yabi kansa da kansa a cikin ruwayar Muslim, ya ce khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairun li ahlihi. Mafi alkhairun ku mafi alkhairi ga matarsa, ya ce ni ne mafi alheri ga matana, ni ne mafi alheri ga iyalaina. Kenan mafi alheri a cikin mu shine mafi alheri a wurin matarsa, ba mafi cutarwa ba, ba mafi sharri ba. Khairukum khairukum li ahli, ya ce wa ana khairun li ahli. Ga kuma matan suna shaida cewa in dai yana gida to yana cikin yi musu hidima da ɗawainiya, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ka duba mu'ashara da manzon Allah yi dawa da matansa, mu'ashara ta ɓangaren zamantakewa. Nana Aisha ta yi ruwayan hadisi yana sahihai. Maimunatu bintul Harith, ɗaya daga cikin matan Annabi, Juwairiya ta yi ruwaya Maimuna ta yi ruwaya, Nana Hafsa ta yi ruwaya, yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake wanka tare da iyalansa. Duka don ya nuna musu zamantakewa. Annabi alaihi salatu wassalam saukowa yayi daga daraja ta annabta, sai yake mu'amalantar matansa a matsayin ɗan adam, mutum wanda yake ba annabi ba. Ina fata kun fahimce ni. Wato saboda ya zamantakewa da su da kyautatawa, sai manzon Allah alaihi salatu wasalam yake mu'amala da matansa a matsayin shi ɗan adam ne irinsu. Kuma ya yadda su yi mu'amala da shi a matsayin mutum, ba su yi mu'amala da shi a matsayin annabi ba. San ku an fahimci wannan gaban ba. Idan suka yi mu'amala da shi a matsayin annabi, to bakar magana ma in suka gaya mai za su iya kafurta. A matsayin shi na annabi manzo. To sai yadda su yi mu'amala da shi a matsayin mutum, kuma su ma sai suke mu'amala da shi a matsayin mutum din. Wanda yasa wani lokaci sai ya faɗa, sai su faɗa. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya jure. Ya tabbata a cikin Bukhari, hadisin Umar ɗan Khattab radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa mu mutanen Makka matanmu suna ganin darajar mu. Da muka zo garin Madina, ana bi na ko jama'a, sai muka samu matan garin Madina mazan su sun raina su. Har idan kana magana matarka, matan garin wa Madina, matansu wato ba sa mutunta su sosai kamar yadda wa matan Makka suke mutunta wa mazajensu. Har za a zamo kana magana matanka tana wa tana magana. Sayyidina Umar ya ce ba mu san wannan ba. Ya ce sai matata sai ta kwaso wannan halin. Ran nan sai na zo ina mata magana da Sayyidina Umar, sai tana maida mun, ukallimuha wa tukallimuni. Na ce ke ni ina mijinki ina miki magana kina cacan baki da ni? Sai ta ce to bari in gaya maka, manzan Allah ma matan shi na cacan baki da shi ba ma kai ba. Ba kun gane karatun nan? Ta ce manzan Allah ma matan shi a gidan shi sukan faɗa ya faɗa, su faɗa ya faɗa. Yana mu'amala da su ne a matsayin shi mutum ne. Zai iya musu kuskure su ce ka mana kuskure. Zai iya ba su haƙuri akan wani haƙƙi nasu. Ya ce kina nufin gidan manzan Allah ma ana haka? Ta ce ka je ka bincika mana. Sai ya fita daga gidan. Sai ya tafi gidan manzan Allah. Ya je ya samu diyarsa mai suna na Hafsa. Ya ce Hafsa, ta ce na'am. Ya ce da gaske ne yanzu a gidan nan naku na Annabi Muhammadu wai sai annabi ya magana sai ku maida mai, yana faɗi kuna faɗi? Ta ce to me, ba mijinmu ba ne? Ya ce wallahi ki ji tsoron Allah. Yanzu ke ba kya tsoron ki je ki gaya wa manzon Allah wata magana ta taɓa imaninki, ki hallaka Allah ya kai ki wuta? Sai ta ce mai to insha Allah ni dai ta ɓangare na daga yau ba za ka ƙara jin wata kalma mara daɗi ba ga annabi, amma dai ga sauran can in su ma za ka je kai musu nasiha bismillah. Ya ce a ke dai ƴata da na haifa, tunda kin bani haɗin kai kuma kin yadda za ki gyara, ya isa. Assalamu alaikum. Abinda nake so a fahimta a nan, manzon Allah alaihi salatu wasalam a cikin gidansa har ana iya ya faɗa mata suwa su faɗa, kuma ya haƙuri ya jure. Akwai ruwa ta Sayyidina Abubakar inda ya zo yana neman izini a wurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai ya ji matan Annabi suna ta hayaniya tare da shi alan nafaka, kamar yadda ruwayan take Musnad na al-Imam Ahmad ibn Hanbal, akan maganar cefane. To fita za ka yi baka ba mu cefanen ba, to ku bari in sallah in dawo mana. A wallahi ba inda za ka je. Annabi fa, dan ka gane ba gidanka kaɗai ba ne aka fara riƙe riganka akan cefane. Haƙuri ake da su. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana so ya fita, matan sun hana shi fita. Sai gashi ya zo, sai ya ji hayaniya, sai yake cewa ya Rasulullah, ya manzon Allah, as-salatu as-sala, lokacin sallah yayi, lokacin sallah yayi, ukhruj, fito, wa'fu ala afwahin turab, ka ibi kasa in akwai laka kusa da kai ka watsa wa matan nan a baki.
In akwai wata, naji suna ta maka hayaniya, in akwai wata ƙasa ta kusa ka ibi ƙasa ka watsa musu a baki ka gudu. To suna jin muryarki sai suka watse, sai shi kuma manzon Allah ya maza ya samu dama sai ya gudu. Ka duba irin wannan abun ba kai ka ce a malali ne, kuma a gidan manzon Allah ake maka magana. A gidan manzon Allah ne. Mata su saka a gaba ka kasa fita, har wani ya zo abokinka ya sallama albarkan shi ya ƙwace ka ka fita, kuma a gidan manzon Allah. Ya yi haƙuri da su. Dalili, saboda shi manzon Allah alaihi salatu wassalam ya sanar da mu wace ce mace. Idan ka gane wace ce mace da kyau, to sai ka sha maganin zamawa da ita. Ko aka ramakallah. Na ɗaya ya gaya mana cewa innal mar'ata khuliqat min dila, an halicce ta daga ƙashin wa? Haƙarƙari. Shi yasa wani bawan Allah ya zo wurin Sayyidina Umar, kamar yadda kisan ke cikin Tabaqatul Kubra. Ya zo wurin Sayyidina Umar sai yake cewa matata ba ta da kirki, matata kaza, matata kaza, ya ta matsaloli. Sai ya ce kai, ya ce ni yanzu an kai matakin da ma wallahi ba ma na santa. Sayyidina Umar sai ya ce mai akramakallahu, wai da ma ka ɗauka cewa soyayya ne kaɗai ke riƙe aure? Ya ce ai ba almahabba ba ne ko alhubbu kaɗai ke riƙe aure. Ya ce akwai gidajen aure da yawa suna zaune ba soyayyan, soyayyan ba ta, wani abu ne daban yake riƙe da gidan. Sai ya ce amma ita mace misalinta misalin haƙarƙari ne. Sai ya ɗauko wannan misalin na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, sai ya ce kaga ƙashin haƙarƙari a haka yake kuma a bushe. Ya ce ko dai ka haƙura da shi a haka, ko kuma ka ce za ka miƙar da shi lalle sai ya miƙe sambal da ka danna da ƙarfi zai bas ya ɓantare sai ya karye. Ya ce to za ka yi ta sakin mace, kana sakin mace. Ya ce idan baka samu soyayya ba a gidan aure, to wataƙila ta iya kwanciya da miji, wannan ya fanshe ta. In baka samu wannan ba, wataƙila tana da addini. Ka san akwai mata masu addini amma kuma suna gasa mijin. Ga addini da lokacin sallah yayi, wani ya ce abin haushi sai ta ɗauko buta. Ba ta wasa da sallah ko miskala zaratin, amma kuma ba ta da kirki. To wataƙila wannan bautan Allah da take yi, ta riƙe addinin Allah, tana son Allah. Kai ne ba ta wa biyayya amma tana wa Allah. Wannan sai ya ɗan ƙwace ta, sai ka ɗaga mata kafa saboda wannan. Dama annabi ya ce ita kashin hakarkari ne, lan lan, ka duba kalmar lan har nan gaba har ku koma ga Allah. Lan tastaqima laka ala tariqa. Mace ba ta taɓa miƙe maka sambal yanda kake so, in ji annabi. Yace in zaka ji daɗi da mace, ka ji daɗi da mace, amma dai tana da karkata. A ruwayar Abu Hurairah ya ce la yafruku mu'minun mu'mina. Kada mumuni ya ɗauki karan tsana ya ɗora wa mumuna yar uwarsa. In kariha minha khuluqan radiya minha akhara. Idan ta baka haushi a wani hali, to la'alla tana da wani halin kuma da zai burge ka. Zai yi wahala ka ce ita mace 100% ba ta da alheri ko kaɗan. Idan wani abun sai haƙuri, wani abun kai haƙuri. Akwai ɗaya daga cikin magabata, almajirinsa sai ya shigo majalisinsa. To sai almajirin ya ga wannan malamin na da wani yaro mai tsananin biyayya. Yaron sai ya baban shimfiɗa, shi malamin majalisin kenan. Yaron sai ya zo wurin baban, baba ka buƙatan komai, ba abin da za a kawo maka, eh kawo mun abu kaza. Sai yaron ya ruga da gudu, sai ya je ya kawo, sai ya ajiye. Baba abin da kake buƙata. Haka yaron ke da biyayya ga wannan malami babansa. Bayan an tashi karatu, an fahimta ko? Sai wannan ɗalibi sai ya dawo ya samu malamin. Sai ya ce malam, amma fa ka yi sa'an yaro. Samun yaro irin wannan a wannan lokacin yana da wahala, wallahi mai tsananin biyayya. Sai ya ce to bari in baka wani kissa da baka sani ba, in ji malamin. Ya ce maman yaron nan, ya ce na yi zama da ita wallahi tallahi shekara 20 ban taɓa ganin dariyanta ba. Ya ce dai ta haƙuri, na yi ta haƙuri, na yi ta haƙuri, ina fatan Allah ya saka mun da alheri akan haƙurin da ne da halinta. Ya ce to shine sai Allah ya saka mun da wannan yaron.
Duk farin cikin da nake so in gani a wurin matana da kwanciyar hankali, ya ce wallahi wannan yaron yanzu shi ya bani. Kun fahimci maganar nan? To kai za ka iya haƙuri yanzu da matanka shekara 20 ba ta dariya? Ana bina? Ɗaya daga cikin magabata yake cewa, ake tambayansa menene mafi girman jarrabawa da Allah ya maka a rayuwa? Ya ce wallahi wata rana ina zo na wata mata ta zo. Ta ce malam, na ce na'am. Ta ce dan girman Allah, dan san Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ka aure ni. Ya ce ta mun magiya, ta ɗaure ni, na rasa yadda zan yi. Ya ce malam sai na aure ta, saboda ta haɗa ni da girman wa? Da girman Allah. Ya ce sai na aure ta. Ya ce wallahi da ta shigo gidana, ya ce sai na same ta, na ɗaya dai tana da gurgunta. Tana da gurgunta, wato gurguwa ce, arja kamar yadda ya faɗa. Ya ce na biyu, wahiya damima, wato Allah ya jarabe ta da muni, ba ta da kyakkyawan halitta. Ya ce gashi kuma na aure ta, kuma Allah ya wajabta min na zamantakewa da ita da kyautatawa. Ya ce to ni kuma ina lallashin zuciyarta, ba na so na yi wani abu da za ta ji ta cutu. Ya ce kai an kai matakin da matan nan sai ta ce mun wata rana tana so don Allah in zauna kan na fita, tana son gani na. Ya ce a haka fa sai in zauna saboda kada in cutar da zuciyarta. Ya ce na zauna da wannan matan har tsawon shekara 15, ban taɓa ƙaunanta ba ko da na daƙiƙa ɗaya. Amma na aure ta saboda wannan roƙo da ta yi min da kuma alfarma na da ta nema. Ya ce kuma wallahi ban yadda na cutar da ita ba a tsawon shekara 15 ɗin har Allah ya mata rasuwa, sai na auri wacce nake so. Irin wannan haƙurin, kamar yadda a Sheikh Abdulazim Ibn Badawi yake faɗi a cikin Alwajiz, lokacin da yake maganar haƙƙoƙi na zamantakewan aure, sai yake cewa kai a matsayinka namiji, ba wai kada ka cutar da matanka shine abin da ake nema a wurinka ba. Dama a matsayinka na babba wanda Allah ya baka riƙon gidan baki ɗaya, ya kamata a ce kai mai hana zalunci ne ba mai yin zalunci ba. Dan arrijalu qawwamuna 'ala nisa, ai kai ne babba, ya kamata kuma a ce babba yau shi yake zaluntar na ƙasa. Kuma ya ce walil rijali alaihin da daraja, sai ya ce abin da ake so daga wurinka shine tahammulul adha, ba wai kaffulwa din azan ba. Dama kai ba a tsammanin ka cutar da matarka in dai kana da hankali, dan kai ne babba kuma ka san amana ne Allah ya baka. Amma me ake so daga wurinka? Yace in ta cutar da kai ka jure. Wannan shine abin da ake so. To wannan juriyar ne da yawa maza ba mu da shi a yau. Sai muna tsammanin kaman a kaina ne aka fara cutarwa. A'a, kuma wallahi kafin a yi mu an cutar da magabata da yawa, amma sun yi haƙuri. Sun yi haƙuri ne akan wannan cutarwan. Mata dama ba a zama da su ba tare da an ga cutarwa ba, haƙuri ake. To mai girman lada daga cikinmu shine wanda yake haƙuri akan cutarwansu, amma dama cutarwa tana nan. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam muke maganan zamantakewansa da iyalinsa. Kar ku manta abin da ya faru tsakanin Ummu Salama da kuma Nana Aisha radiyallahu ta'ala anhuma. Me ya faru tsakanin Ummu Salama da Nana Aisha? Rikici ne ya kaure tsakaninsu. Ummu Salama ita ce ta aiko da plate na abinci a je a kai wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Ga ta nan ta ɗauko wannan abinci za ta kai wurin Annabi. Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha, kamar yadda ruwayan ke suna na Ibnu Abi na al-Imam Abi Dawud, ta zo ta bankaɗe wannan kwano na Nana Ummu Salama. Wannan kwanon ya faɗi ya rushe baki ɗaya. Da aka gama cin abincin, Me ya faru? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama sai ya tattaro wannan fasasshen kwanan, sai ya aika wa Nana Aisha da shi. Sai ya ɗauko kwano mai kyau na Nana Aisha, sai ya aika ma Ummu Salama, sai ya ce tunda kin fasa mata kwano, an fahimci wannan, to ke ki riƙe fasasshen, ita kuma a bata mai kyau. Ba abin da annabi ya ƙara akan wannan face gharat ummukum, gharat ummukum, uwarku ta yi kishi. Wato ya fahimci cewa wannan dambar wanda ake ma baki ɗaya ai saboda shi ne. To akwai lokacin da zaka fahimta a matsayinka na ɗan adam kuma miji a gida, wai wannan matar ma duk abin da take yi ma me yasa take yi? To sai kai wani lissafi ka gano ai duk abin da ma take yi saboda ni ne, kishi na take yi, wai ita so na take yi, shi yasa take ta wa'innan abubuwa da take yi. To tunda tana yin abin da take ne saboda kai, to yanzu wannan ya cancanta ɗin ɗaga mata wa ƙafa ko da ba yawa, saboda wannan abu da take yi saboda kai take yi shi. Shi yasa manzon Allah alaihi salatu wassalam bai fusata ba, bai ɗau wani mummunan mataki ba a lokacin. Akwai ɗaya daga cikin matansa, Hafsa, lokacin da ya je aikin hajji sai ya zambo dabban da Safiya take a kai, dabban ta samu matsala. Sai ya ce ma Hafsa, da Allah ana so ki taimaka mata da dabba da za ta hau, tunda ya ji labarin ita tana da wani dabba na hawa. Buɗe bakinta sai ta ce, ba zan ba da dabba na ga Bayahudiya ba. Sai ta kira ta Bayahudiya. Wannan kalma na kiran Safiya Bayahudiya bai wa manzon Allah daɗi ba. Manzon Allah alaihi salatu wassalam sai ya ƙaurace mata. Kun san kuma dai ƙaura kamar yadda ake faɗi. Ya ƙaurace mata wata 2 saboda wannan abu da ta yi. Amma manzon Allah alaihi salatu wassalam bai ɗauki matakin ya sake ta ba. Wannan saƙon da nake so mu dinga lura da shi a wurin mu'amalan annabi da matan shi, za ka ga baya yawan hararo mu zuciyar shi saki saki da wuri. Yakan ɗauki wa'insu matakai na a samu maslaha ko kuma a gyara. Amma maganar yawan saki, manzon Allah alaihi salatu wasalam bai cika kusanto da wannan ba. Shi yasa manzon Allah ya yi aure da yawa. Auren manzon Allah ka ce annabi ya zuna da mata har 11. Biyu sun rasu yana raye. Ita ce Nana Khadija da kuma Zainab ko? Domin Zainab matan manzon Allah Zainab guda biyu ne. Akwai Zainab bintuwa Khuzaima, akwai Zainab bintu Jahsh. To Zainab ta rasu, haka Nana Khadija, amma annabi ya rasu akwai mata 9 a ƙarƙashin igiyan aurensa. Kuma ya ga kurakure daga wurinsu da yawa. Amma manzon Allah ya jure, ya ta haƙuri, ya ɗauki maganan saki a matsayin abin da Balarabe yake cewa akiru dawa alwa alkai, magani na ƙarshe shine saki, a shine sakiya. Kenan manzon Allah baya kallon cewa wai hanyar magance matsalolin aure shine kawai sakin mace, sakin mace. Shi yasa musulunci ya shimfiɗa hanyoyi wanda in ka samu mace mai matsala to ga hanyoyin da ya kamata ka bi. Wallati takhafuna nushuzahunna fa'izuhunna, wa'azi, wahjuruhunna fil madaji, a dan kaurace mata a shimfiɗa, wadribuhunna, har aka zo maganan duka. Akan wannan maganan dukan na Aisha take cewa ma daraba Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama shay'an biyadihi qat dabbatan wala ghairihi wala mar'a. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai taba dukan wani abu da hannunsa ba, tace ba dabba ba, ba mace ba. Manzon Allah saboda karamcinsa bai dukan mace, wai ya hada jikin shi da mace ko yana duka tana duka, baya wannan. Bal manzon Allah ya shar'anta mana ya ce idan matan ɗayan ku ta fusata shi ya fita ya bar gidan. Kenan na daga cikin wasiyan da dattawa iyayenmu suke mana, ba a sa'in sadawa da mace. Daga cikin abin da ke yawan kawo mutuwan aure a nan shine sai ga mutum ya tsaya, mata na faɗi yana faɗi, mata na faɗi yana faɗi, to dama ƙarshe kuma kai kake da iko fa. To dole in ba a yi sa'a ba shedan zai ziga ka ka aikata aika aika. In ta ɗauka haka sai ka fita.
In ta sauka sai ka zo da naka bayanan filla-filla. Amma ba ta hawa, kai ma ka hau, ku yi ta musayan yawo a cikin gida. Wani lokaci ma gidan haya, duk makwabta suna jin ku, kuna zubar da mutuncin kanku. Ko kuma kaga ana doke-doke, tun kana dukanta ba ta ramawa har a zo matakin da kai ma za ka dake ta, ta ɗaga hannu ta rama, ko ta ɗauko wani abu ta buga maka. Sai ya ga mutum da filasta a fuskansa, me ya faru? Ya ce wallahi ita ce. To kaga wannan zubar da kima ne, zubar da darajar kai ne. Aisha matar Annabi ce, ta ce kaga yadda Annabi da ya tara matan nan a gidansa, wanda ka san mata an suka tara haka dai ba a rasa rashin jituwa. Amma ta ce bai taɓa dukan wani abu da hannunsa ba, mutum ko dabba. Ta ce sai dai idan ya je jihadi fi sabilillah. To kaga kuma filin jihadi wannan yaƙi ake tsakanin musulmai da kafirai, ana duka ana sara. Amma a gida Annabi baya dukan yara, baya dukan, ya iya nasiha, ya iya irshadi, ya iya taujihat. Duk da cewa dukan na daga cikin hanyoyin yin tarbiyya din, amma manzon Allah ya zaɓi wasu hanyoyi na lalima tsakanin shi da iyalansa a samu maslaha sama da mai yawan doke-doke. Shi yasa da kansa yake cewa yanzu ɗayan ku zai daddake ya daki matansa dukan da ake wa bawa, kuma watakila an jima ya buƙace ta a wurin kwanciya. Annabi ya ce ai abin kamar da kunya, baya dukan mata sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Na daga cikin mu'amalan da ya kamata mu koya dangane da manzon Allah kafin mu tafi shine wato adalci, wanzar da adalci a gidan aure. Da yawa wa'insu maza mukan birkita gidajenmu da kanmu sakamakon rashin adalcin mu, sai ya zamto mu da kanmu muka haddasa fitina a gidan. Duk lokacin da ya zamto baka adalci ga na ƙasa, to tabbas na ƙasan nan za su yi ta cin karo da junansu. Ko yaran aikinka ne a shago suna aiki iri ɗaya, amma sai ka sallami wannan naira 10,000, sai ka sallami wannan naira 1,000. To da wanda kake sallama 1,000 da na goma nan sai sun zo suna ma junansu hassada. Kuma yanzu kai ne da kanka kake ce ma wannan ya ji haushin wancan. Wannan yasa za ku ga manzon Allah alaihi salatu wassalam lokacin da Nu'man ɗanwa ɗan Bashir, babansa ya bashi kyauta, shi Bashir, sai maman ta ce ban yadda ka ansa kyautan ba, ka je wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, idan manzon Allah ya ce ya yadda a karɓa sai a karɓa. Aka je aka samu manzon Allah, me ya faru? Yaro na na ba kyauta, maman shi ta ce ba ta yadda ya amsa ba. Buɗe bakin manzon Allah sai ya ce dukkan yaranka ka ba su irin wannan kyautan? Sai ya ce a shi kaɗai na ba. Sai ya ce ya za ka ware yaro ɗaya ka gina shi ka azurta shi ka ba shi wannan irin gagaruman kyauta, ga kuma sauran yaranka baka ba su ba. Manzon Allah sai mai wata tambaya, sai ya ce a tuhibbu an yakunu fil birri laka sawa? Shin kuma kana so a ce dukkansu su dinga maka biyayya iri ɗaya? Sai ya ce ƙwarai. Ya ce to ai baka ma kamo hanya ba. Kenan duk lokacin da mutum ya saki adalci a gidansa, jama'a mun gane, to tabbas da kanshi ne ya haddasa fitina a gidansa. So mai mata biyu ko mata uku ko mata huɗu yana da kyau ya koyi da manzon Allah alaihi salatu wasalam a wannan gida wurin wanzar da adalci. Ya zama wannan mata ce, wannan ma mata ce, wa'innan ƴaƴa ne, wa'innan ma ƴaƴa ne. Kada ya dinga mu'amala da ƴan nan ɗakin a matsayin su bare ne, ko akwai ƴaƴan wa gora da ƴaƴan wa mowa. In kaga abinci mai kyau nan ɗakin ne, in kaga moto mai kyau nan ɗakin ne, in kaga kaya mai kyau nan ɗakin ne, can kuma an bar su a wulakance. To da kanka ne ka haddasa fitina a gidan saboda rashin adalci. Dama shi zalunci duhu ne, to da kanka ka shigo da duhu a cikin gidanka, ba za kuma ka ga yadda kake so ba. Na daga cikin kyakkyawan abin koyi da za mu koya daga wurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yanda ya auri matan nan gasu nan 11 cir, amma kuma babu tuhumar rashin adalci a tsakaninsu. Ba su taɓa zargin manzon Allah cewa baya musu adalci ba. Abin da ya taɓa faruwa mai kama da wannan shine kamar yadda ruwaya ta tabbata, ruwayar na Aisha ta ce wata rana matan manzon Allah sai suka yi mitin. A nan ma ina son ku ƙara lura da haƙurin Annabi a gidan aure. Sai matan suka yi mitin, sai suka kira na Fatima, Sai suka ce, Fadima ta ce na'am, da Allah muna neman wata alfarma a wurinki. Babanki mijinmu Annabi Muhammadu yana ganin darajarki kuma yana mutunta ki kuma yana ganin kimarki. Ki je wurin shi ki ce mu muka aiko ki matansa, mun ce muna roƙon ya mana adalci wurin soyayya game da Nana Aisha. Wannan kuma abin da suke so su kallafa wa Annabi ya shine a soyayya, wato ya so su irin san da yake mawa Nana Aisha. Wannan kuma baya daga cikin inda aka ce namiji ya adalci. Dan soyayya wani abu ne na aikin zuciya. Ita kuma aikin zuciya wani abu ne da ba za ka iya controlling ɗinta ba ta so wani irin yadda take son wani. Domin shi asbab na aso mutum ɗin ya danganta ne. Nana Aisha budurwa ce, Nana Aisha mai ilimi ce, Nana Aisha ‘yar babban gida ne, babanta Abubakar. Nana Aisha Allah ya saukar da aya a kanta. Nana Aisha Allah ya aiko da hotonta tun kafin aure ta. Tana da wa'insu siffofi da darajoji wanda zai sa dole ta shiga ran Annabi Muhammad. Amma duk wannan ƙauna da yake mata a ɓangaren abinci da ɓangaren tufafi da ɓangaren wurin kwana da rabon kwanan kansa da gidan zama, wallahi bai fifita Nana Aisha a kansa. Amma dai lalle a ran shi yana son ta sosai sama da sauran. Wannan kuma dama ka so mace a ce wai san sai ya zamto 50-50, sai ka yi balancing, wannan wani abu ne da Allah ma bai kallafa maka ba. Shi yasa Allah ya ce walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harastu. Ba za ku iya yin adalci tsakanin mata ba ko da kun yi kwaɗayin yin haka. Kenan duk yanda ka so kai adalci wurin soyayya ake magana, to ba za ka iya ba, sai ka ji ka ɗan fi son wacce akan wacce. Saboda kowace da halinta, kowace da ɗabi'unta, kowace da irin abin da Allah ya bata. To dole za a samu wata ta ɗara wata kaɗan. To ta nan ɗarawan kuma zai zamto soyayyanta ya ƙaru a zuciyarka. To sai suka aiko Fadima, Fadima kuma ta yi musu aikin. Ta samu manzan Allah, ta ce matanka suka aiko ni. Ga ta zaune da nanawa, ga shi zaune da Nana Aisha. Matanka suka aiko ni, wani saƙo? Suna so kai musu adalci game da ɗiyar Abi Quhafa. Adalci e, sun ce lalle kana son ta sama da su, kuma har kana faɗi a majalisai. An tambaye ka wa ka fi so a duniya, ka ce ita, bayan ta ka ce ubanta. Kenan su baka son su, baka son ubanninsu. Na biyu, mutanen gari ma sun gane ka fi son Aisha. Annas yataharrauna bi hadayahum lailata Aisha. Ko kyauta mutane za su bayar, to ba sa kawo kyautan sai ranan kwanan na nawa? Sai ran da Nana Aisha take da girki a ranan ne sai kaga al'umma suna ta kawo kyauta. To wannan yasa sai manzon Allah ya kalli Fadima sai ya ce, awa ma tuhibbina ma uhibbu? Fadima, ba kya son abin da nake so? Ka ji tambayar da ya mata kawai ko? Ba kya son abin da nake so? Kenan ya nuna cewa Aishan nan fa yana son ta. Sai ta ce ina son abin da kake so ya Rasulullah. Sai ta tashi ta tafi abinta. Ta koma wurin suka ce to me ya sakamako, me ya rahoto? Ta ce ya ce mun ba na son abin da yake so. Sai Hafsa ta yi ƙarfin hali sai ta ce biki biya mana bukatanmu ba, abin da muke so ki mana biki mana ba, bari ni in wakilce ku in je da kaina. Nan take Nana Hafsa ta tashi ta tafi ta samu manzon Allah a ɗakin Nana Aisha fa. Jama'a muna ganewa? A ɗakin Nana wa? Aisha. Saboda haka sai ta zo ta ce manzon Allah gaskiya kana nuna bambanci wurin soyayya. Wannan fa ina gaya ma a gidan Annabi ake rugunsumin nan, dan in ya faru a gidanka kai ma ka jure. Kana nuna bambanci kaza kaza kaza. To sai kuma ta soka ta dira kan Nana Aisha. Dan me zaka dinga fifita wannan yarinyar kaza kaza kaza? Ta yi ta maganganu na cin mutunci ma ga Nanawa, wanda Aisha take ba mu labarin. Ta ce ni kuma ne shiru ban rama ba, sai ina kallon idan manzon Allah ko zai bani dama haka, ko da ta hanyar ya dan mun wani alama haka, ya bani signal cewa ke ma ki rama tunda an ci mutuncinki, cin mutuncin yayyawa. Hafsa ta dinga magana, kuma kar ka manta na Hafsan nan diyar Umar ce, Aisha nan kuma diyar Sayyidina Abubakar ne, amma duba yadda suke cakusawa a gidan miji, kuma Annabi na zo ne.
Ƙarshe akai bala'i, akai bala'i. Sai manzon Allah ya ɗan ishara ga Nana Aisha cewa in bacin da zaki rama kina iya ramawa. Tace sai na fahimci signal din cewa ya yarda in rama. Tace kawai sai na miƙe. Ni ma na hauta da masifa. Tace annabi ya zira mana ido. Na yi ta masifa, na yi ta masifa, na yi ta masifa. Ƙarshe sai da Hafsa ta yi shiru. Ta yi shiru sai ya kalli Hafsa ya ce to akwai wani magana da za ki ƙara gaya mata? Sai ta shiru sai ya ce to wannan dai ita ce Aisha. Ai dan hakan ake santa. Aishan ce. Ya ce innaha irin wannan rikicin ya taɓa faruwa har yanzu. Nan ina so ka lura yadda annabi ya handling case ɗin nan, ba maganan saki, ba maganan to ka san yanzu aka rama kallahu da matan nan biyu sun zo suna faɗa, sai ka ji mutum ya ce kowa ta tafi gidan ubanta. Ba haka ake ba galibi? Sai ga ya kore su duka. Ran nan ake ban labarin wani ma su huɗu ne duka ya kore su. Wai akan wani yaro a gidan ya ji yayi wani laifi. Sai ya ce to gaba ɗayan su ma su tafi gidan ubansu. A'a, annabi alaihi salatu wassalam ya yi ƙoƙari ya fahimci matsala. Idan kuma ya ga cewa shirin shi a wannan lokacin ya fi alheri, zai musu shirin. Kowa ta faɗa albarkacin bakinta, kowa ta amayar. Kin gama eh, kin gama eh, shikenan. Kun fahimci juna, mun fahimci juna, to kowa ya tafi abinsa. Yaƙi aka je. Mafi yawa annabi alaihi salatu wassalam idan za a fita yaƙi, ƙuri'a yake tsakanin matansa. Ƙuri'a. Sai ya yi ƙuri'a wacce ta cinko saboda cikan adalcin manzon Allah alaihi salatu wassalam, to shikenan da ita zai fita. Aka yi ƙuri'a, Nana Hafsa ta cinko, Nana Aisha ma ta cinko, sai suka fita. To sai ya zamo dukansu suna da, kowa na da raƙuminta, kuma kowa na da haudajinta. To sai ya zama manzon Allah alaihi salatu wassalam saboda kyakkyawan zamantakewa da iyalai, sai ya ce sahabbai su yi gaba, yana so su bar shi a baya da shi da wa, da shi da matansa, saboda ya samu dama na ɗebe musu kewa. Bayan an tafi, ana kan hanyar dawowa, to sai ya zamto duk annabi yana sha'awa ya je wurin raƙumin na nawa, ya je wurin raƙumin na Aisha, ya dinga hira da Nana Aisha, suna tattaunawa, yana ɗebe mata kewa, tana ɗebe masa kewa. Nana Hafsa sai ta samu Nana Aisha ta yi mata wayau, sai ta ce da Allah mu ɗan yi canjin raƙumi mana. To sai ta nuna mata shekaru, don Aisha yarinya ce. Ta ce mu ɗan yi canji mana, ki ɗana na wani ma in ɗana naki, kin san zama wuri ɗaya sai mutum ya ji ya gaji. Wallahi ni na gaji da raƙumi na, ki ɗan haunawa mana ni ma in hauna ki. Wanda ruwayan tana cikin Musnad. Saboda haka sai Hafsa ta koma raƙumin wa? Nana Aisha. Ita kuma Aisha sai ta koma raƙumin Hafsa. Sai ga manzon Allah ya zo hira. Yana zuwa hira ya sallama, kawai sai ta mata ce ni din ce Allah ya kawo ka ko baka so, ni din ce Hafsa ce, ai in ba wannan dabarar na maka ba, ba zan ji muryanka ba. Sai auke ce akan raƙumin kuma ina Aisha? Nace ina Aisha, ga dai ni, ni ma ai da ni, in ji yanda ake ji. Sai ya ci gaba da hiran da ita. Ita kuma Aisha sai tana jira annabi ya zo wurinta, sai ta ga annabi ya makale wurin Hafsa, sai ya dawo hankalinta, au ashe shi yasa ta ce mai canjin raƙumi. Sai bala'i, sai fada. To wannan fa duka ana gaya ma a gidan annabi, amma za a ga shi da matan nan sun zo na lafiya, ya rasu ya ba su a igiyan aure. Dan ya nuna mana haƙuri ake da su, irin wa'innan calikanci haka da irin wannan abubuwa wanda kai za ka gani yana baka mamaki. Ai ta yin shi, in ka gane saboda kai ake wani lokaci shikenan sai kai ta ai duk kishi ne. To wani lokaci lokacin da ake kishi a kanmu ana nuna ana son mu, akan son mu ne ake abin da ake, sai kuma wai son ya jawo mace saki. Ban san ko al'umma sun dan fahimci me nake nufi ba. Akwai mata da yawa da an sake su saboda sun nuna kishi akan mijin. Irin wannan abu ne da ya kamata a yi mata uzuri. Shi kishin nan halitta ne da Allah ya halicce su da shi. Halitta ne da Allah ya halicce su. To irin wannan zamantakewa sai mu koye shi daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama.
Ya fa tabbata a hadisi inda ita wannan Aishan da kuma Hafsa da ake magana ba yanzu su ba ne suke cakusawa a wannan halin. To kuma ran nan sai ga su ne suka hada baki, duk wanda annabi ya shigo ɗakinta daga cikin mu, mu ce bakin shi na wari. Haka ne? Yana warin magafir. Yau kuma saboda an samu ɗaya daga cikin matan annabi in ya shiga ɗakinta ya gaishe ta suka gaisa, sai ta ɗan bashi zuma, sai ya ɗan zauna ya ɗan shasha zuman haka. To sai ya zama in ya ɗan leƙa ɗakinta suka gaisa yana ɗaukar lokaci mai tsawo bai fito ba. Sai suka ce wai me yake a cikin ɗakin nan? To me yake yi, ya za mu gane? An fahimta? Sai suka gano ai zuma yake sha. To mu muna da zuman da za mu ba da, ba mu da shi. To ya za a yi? To shi manzon Allah mutum ne mai tsafta, bai san wani abu na jikin shi a ce yana wari ko abin da ya kama da wannan. To da Allah da ya shigo ɗakin mu, mu ce muna jin warin magafir a bakinka. Wannan zai sa ya daina shan zuman ma, ko ba haka ba? Ya daina zama a ɗakin. Kuma yana shigowa haka aka yi. Ya ji ɗakin Aisha ta ce na ji kana wani wari ne. Wai annabi fa yanzu kai matanka ta ce da kana wari, da dan fita mana kana wari ne. Ba za ka yi saki ɗaya ba? To mu mun ɗauki saki yanzu kaman arha da yawa. Annabi ta ce wari, bakinka na wari. Ka dan tafi ɗakin gaba. Sai ya tafi ɗakin gaba, ya je wurin Hafsa ta ce kai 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 bai ka sha da haka yau bakinka ke ta wari, dan tafi ɗakin gaba mun gode, ai mun gaisa. Sai ya ce babu kuma wani abu na sha ba, zuma ce kawai fa na sha a ɗakin wacce. To asirin ya toni kenan, sun gane. Har ya ce to ni fa na haramta ma kaina shan wa. Akai ne Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu laka. Zamantakewa da mata da haƙuri da kau da kai da kawaici da nuna dattaku, kai babba ne. Ba a biye musu, ai ta saki, ai ta canjin aure. Duba na Aisha nan da muke magana, ita ce fa hadisi na nan ingantacce a Muslim, tana kwance da annabi a mayafi ɗaya. Sai ta ji annabi ya tashi ya sabula jikin shi daga mayafin ya fita. Sai ya ɗauko rigarsa sai ya sa, ya maida wandonsa ya gyara ya ɗaura zaninsa misali. Ashe tana jin shi. Buɗe bakinta sai ta yi tunanin zai mana halin na maza. Wato rana na ne yau, kwana na ne yau, rabon kwana na. Ya tashi zai gudu ɗakin wata ko? Ku duba annabi fa, matan shi ke mai irin wannan tunanin. Dan nace muku yanzu su suna mu'amala da shi ne a matsayin mutum. Tunda shi mutum ne ko suna gani zai iya yi. Kuma shi ma ya yadda su yi mu'amala da shi a matsayin mutum. In ba haka ba ma ki zargi annabi zai ci amananki, ai kafirci ne. Amma da yake suna mu'amalantar shi a matsayin mutum, shi ma kuma ya ba su dama ku mu'amalance ni mutum ne, inna ma ana bashar. Ya tashi ya sa tufafinsa ya fita, ta yi kamar bata sani ba. Yana fita sai ta bi shi, yana tafiya tana bin shi, yana tafiya tana bin shi. Tsammaninta zai je gidan Safiya, dama ita kuma gidanta yana can gidan Usama ne. Kenan zai ci amana ya je da daddare ya tara da wata mata ko abin da ya kama da wannan. Tunanin mace. Sai kawai ta ga ya kama hanyar makabarta. Shi kuma bai ma san tana bin shi ba, dan bai san gaibu ba. Kai ka ce kawai ya ce biyo ni mu ta tafiya. Ita kuma ga ta tafiya take tana bin sa, kawai sai ya je makabarta. Ta ga ya je makabarta, ya fuskanci alƙibla, ya daga hannu yana ta addu'o'i, yana ta addu'o'i, yana ta addu'o'i, ya gama ya fito. Sai ita ma ta juya. Sai annabi to da yake ka karanta a cikin Ash-Shama'ilul Muhammadiyya cewa in yana tafiya yana yin tafiya ne kamar yana gangarowa daga tudu. Ka annahu yansabu min khababin, haka za kamar yana gangarowa daga wa sabab, wato ainihin kamar yana gangarawa. Ka san mutumin da ke gangarowa daga sama zai yi kasa, kafafun shi na sauri sauri. To haka annabi ke tafiya, shi yasa dole ka bi shi da gudu gudu. Wannan wani mu'jiza ce da Allah ya bashi. To wannan yasa sai yana tafiya, sai ya zama in ta ci gaba da tafiya zai cin mata. Shi kuma bai san ta fito ba, babu izinin shi. Da ta ga zai cin mata kai sai ta ruga a guje. Sai ta fada kan gado, sai ta kwanta ta ja mayafi, sai gashi ya dawo ya shigo daki. Sai ya ji tana numfashi, hankalinki sai ya tashi. Aisha lafiya, me ya same ki? To nan ma kuma akwai darasi. Ko ba gaskiya ba, idan ka ga matarka cikin wani tashin hankali ko damuwa, hankalinka ya tashi. Amma wani matan shi ba lafiya, ba zai sai mata magani ba, ba zai kai ta asibiti ba. Manzon Allah hankalin shi ta ce lafiya Aisha, me ya faru? Da jiki na ta haki, me ya faru? Lafiya, baki da lafiya ne? Ta ce in ma ƙarya ma Allah zai tona. In ma ƙarya ma Allah zai tona. Wallahi na ɗauka za ka tafi ɗakin wata matarka ne.
Da ka miƙe shi yasa na bi ka, ashe makabarta zaka je. Yace awo, dama ke ce duhun da nake hanga a gabana, ni na ga wani duhu. Tace wallahi ni ne. Sai ya sami ƙirjinta haka, sai ya take ta, sai ya dan bige ta haka, yace kina tsammanin Allah da Annabi za su ha'ince ki ranar kwananki? Kina tsammanin Allah da Annabi za su ha'ince ki a ranar rabon kwananki? Ina ɗakin ki in je ɗakin wata? Wannan fa duk a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Akwai ran da hira suke da daddare, misalan da yawa jama'a. Wannan ina da magana annabin ne, ban zo kan magabatan ba, kuma wallahi ina son ba mu na magabatan nan ko da 50 ne, dan su ma alal akalli kun gane maganan mu dan jiyaya suke mu'amala da iyalansu. To amma kaga lokacin ba zai ba da dama ba, ita ma sai dai ko za a yi fatu dan a zo a karasa, dan yana da muhimmanci mu gaya magabatan mu suka yi rayuwa da me, da iyalansu, su Abubakar, su Umar, su Alqadi Shuraih, su Sufyanu Thauri, duk mu ji haka wa'insu misalai, sai al-Imam Ahmad ibn Malik, ibn Hanbal. Anan annabi kamar yadda ya zo a Bukhari, dama kun ga Bukhari ya buɗe babu musamaratin rajuli ahlahu laylan, babu mutum ya tara matansa su hira da yaushe, da daddare. To haka ya faru, da daddaren nan ya tara matansa ana hira. To abin da ya faru ranan kwana ne na Aisha. To cikin duhu ne, manzon Allah alaihi salatu wasalam sai ya daga hannun shi haka zai taba Nana Hafsa. Aisha sai ta kaba hannun, ba fa ita bace, ni ne. Ku gane maganar nan, bi ma'ana ba ranan kwananta ba ne ba, kwanana ne. Daga hannu haka da zai taba ta, ki ba fa ita bace, ba ita bace, wato ba ita ya kamata ka taba ba, ni da aka taba, domin yau rana na ne. Ana ban hira da daddare. To wannan hiran ma da annabi ke tara matansa, in za ku tuna wani hadisi a Muslim, hadisin Ummu Zar'in, a irin wannan hiran aka yi shi. Annabi sai ya ba matan dama, sai su ta faɗin albarkacin bakinsu, suna hira, kowa ta faɗi albarkacin bakinta, ta faɗi abin da ta sani, shi kuma yana jin su, ana hira da juna. Kai manzon Allah har zai rasu, ga hadisin Abu Bukhari da Muslim, ko ba haka ba ne? Ya nemi alfarman matansa, dan Allah ku bani alfarma na yi jinya ɗakin na nawa Aisha. Suka ce ba komai, ai baka da lafiya ne. Sai da ya roki alfarmarsu, ba kama karya a gidan aure. Sai suka yadda, sai ya ji ɗakin na Aisha ya yi jinya. To a wannan lokacin da yake jinyan ba shine sai matan suna, sai su zo da daddare sai a kewaye shi, sai suna ɗebe masa kewa, sai suna hira. Amma a irin wannan lokacin shine Ummu Salama dawa Ramla ko sai suke labari game da wani coci a ƙasar Habasha mai suna Mariya. Sai suke cewa a cikin cocin akwai mutum-mutumai, akwai hotunan shehunne da sauransu da sauransu. Manzon Allah a cikin wannan hirar ne sai yake ce musu, ai wa'annan mutanen su ne mafi sharrin mutane a duniya. Su idan mutumin kirki ya mutu a garinsu sai su gina masallaci kan kabarin shi. Aisha sai take cewa bai da lafiya haka ya jure ya kutso cikin hiran namu yake tofa albarkacin wa bakinsa. Ta ce wannan abin da yake jin tsoro kada ya mutu a zo a gina masallaci inda wa yake, inda kabarinsa yake. Yace to walaula zalika la ubriza qabaru, ba dan tsoron wannan ba da an bayyana kabarin manzon Allah kowa na gani, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Jama'a, annabi yakan sauko da kanshi wallahi daga dattijo tsoho mai mutunci sai ya dan biye ma matan shi wani lokaci ai wani abu haka na yarinta dan ya shigar musu farin ciki. Wannan kaga Aisha take cewa muna wanka da ni da manzon Allah, hannunmu na gugan hannun juna, har ina cewa ka rage mu ruwan fa kar ka ƙara, shi ma yana ke ma rage mun kar ki ƙara. Wato suna wanka tare ana nishadi ana ma wasa, rage mun mana, rage mun kar ka kwashe, da Allah rage mun kar ka kwashe, wato wai kada ya kwashe ruwan ya dan rage mata. Suna wanka tare. Ka san dai wanka tare, a cire kaya ai wanka tare tsirara shine ƙarshen saki, ko ba haka ba ne? Ya sake kenan, ya sallama baki ɗaya. Na biyu, tsere. Wannan hadisin kamar yana Bukhari. Tsere, annabi ya ce mana nawa Aisha, afwan, Aisha take cewa manzon Allah ba za ka zo mu tsere ba? Sai ya ce ai mun taɓa yi a baya. Ta ce mu ƙara. Da kanta take ba da labarin, ta ce mun taɓa tsere da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah yawa na wuce manzon Allah, saboda lokacin ta zo yarinya ce karama, jikin ba nauyi, Sai ta wuce shi. Ta ce da jikina ya yi nama. Nan ma akwai darasi. Idan ka auro yarinya daga gidansu haka kamar kazan mayu, to ya kamata a gidanku a ga ta yi kulkul, ta yi kiba, ta yi kumari, alamun ka iya kiwo. Ai shi ma darasi ne daga rayuwar manzan Allah ko? Amma a ce ka auro ta shekara 10 kanjaman ma, har yau kanjaman ma, ka gyara kiwonka. Saboda haka ta ce bayan na zo na gidan annabi na ci daɗi, na samu kulawa, an ɗebe min kewaye na kiba, sai ya ce a zo a yi tsere, a zo a yi tsere. Ta ce sai ya muka tafi tubur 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 tubur. Ta ce sai ya wuce ni, buɗe bakin sai ya ce hadihi bi tilka, ni ma na rama, hadihi bi tilki. An yi duro, an yi duro. Manzon Allah alaihi salatu wassalam, mutanen Habasha, kamar yadda hadisin yake babul masajid ko abulugul maram ko, sun zo suna wasan sallah, irin hawan sallan nan ana tsayar da dawakai a masallacinsa. Sai ya ga matansa Aisha tana leƙe, tana leƙowa. Sai ya ce wayya kina sha'awa ne ki kalla? Ta ce wallahi wasan ne yake burge ni. Matar annabi ba, kaga duk wani ustazu ai bayan annabi yake. To matar annabi ce, kina son ki kalla? Ta ce eh. Sai ya ce fito. Sai ta fito. Ta ce sai na sa kaina akan kafaɗansa haka ina baya, shi kuma yana bani kwaba dan kar a gangan jikina. Ta ce na ta kallo, ne ta kallo, sai ya kalle ce kin koshi? Ta ce ban koshi, ma shabi ito, ban koshi da kallon ba. Sai ta ci gaba da kallo. Ta kallon yadda ake tsere, kin koshi? Tana ban koshi ba. Ta ce wallahi na ma koshin, na gaji da kallon, amma dan in nuna cewa na isa mijina na ji da ni. Ta ce haka nan sai da daga ya dan sage, ta ce to bari in baka huta, sai ta koma gida. Yanzu to bari in baka ka huta, sai ta koma gida. Duba mu'amala kyakkyawa tsakanin. Yanzu kakan ɗauki matanka ku ɗan je ta ga wani wurin shaƙatawa haka, ta ɗan samu farin ciki. Kakan ɗauke ta irin wannan lokaci ka ce mu je a ga irin hawan sallah a Zaria ko a Kano ko kaza. Duk wannan mu'amalan annabi ne da matansa, yadda yake shigar musu dawa da farin ciki. Wani lokaci ya yadda ya sauko kai shi ba manzon Allah sunan su ma, wanda malamai da yawa da suka yi magana kan wannan maudu'in, dan akwai wani littafi da ya kamata a je a karanta mai suna Rifqan bil Qawariri. Me sunan littafin jama'a? Rifqan bil Qawariri. Lalle ku bi a hankali da kayan karau, ku bi a hankali ku lallaba kayan karau. Littafi ne wani malami ya rubuta. Ka san su waye kayan karau? Mata. Yace Rifqan bil Qawarir, kuma ya kawo ayoyi da hadisai da annabi ke nuna lalle a lallaba su. Gilas ne, in baka lallaba ba za su fashe. Awa man yunashu fil hilya. To saboda yanda annabi ya sauko alaihi salatu wassalam, wato har yakan dan yi sanabe wurin kiran matansa, ya yi tarhim a wurin malamin balaga. Aishatu ne matansa, Aishatu, amma saboda ya dan mata wasa ya shiga mata da farin ciki, sai ya kalle ta ya Aish, sai ya goge tudun ya Aish, saboda ta ji daɗi. Ita kuma da an ce ya Aish ta ji kanta kamar ya cika garin gaba ɗaya, tana jin daɗi yana mata wannan. To kai ma ya ka dan samu wani suna haka, ma kawai sunan matanka Hauwa, ke Hauwa ku kawo ruwa, ba daɗi. Ka ce ya Hawu, irin wannan haka da sauransu, za ta ji daɗi. Kai wannan haudin yayi kuwa kar maka haudin da fuka mahauka ne, wallahi alam. To amma dai yana da kyau shigar musu dawa wallahi irin wannan nishadin da to sai ga la'alla gidajen namu sun dawo makamantan na annabi, na sahabbai da sauransu. Amma irin yadda ake rayuwar yanzu, zage-zage, doke-doke, fadace-fadace, sake-sake, duk in ka je fada, in ka je kotu, police station, ko ina duk matsalan aure ne ko ina. Limamai gaba ɗaya yanzu ma sun daina bada fatawa ma, sai warware matsalan wa. Ni dai wallahi ba wani abin da nake samun tambayoyi akan shi da matsaloli akan shi irin maganar matsalolin aure. Ba a mun tambaya kan sallah ko zakka ko alola ko wani abu kamar irin yanda sai ai sati ɗaya duk waya da zaka ɗauka na mata masu tambaya, malam mijina ne, yanda na gaya maka ɗin har yanzu, har yanzu. Ran nan muna tare da wasu yan uwa muna tafiya, sai wata ta kira, ina ɗauka, ta ce malam ka tiya ni farin ciki. Nace farin ciki kuma? Ta ce ai ya samu ya sakan. Nace ya za a sake ki ne farin ciki? Bala'i ya same ki. Matsaloli ga su kala kala. Gashi nan yanzu har a social media, ko ba haka ba, ana tura sautiyat na mata suna kuka suna kaza. Duk da cewa matsalolin aure abin da ke buƙatar bincike mai zurfi, wata za ta yi kukan, te kukan, te kukan har da majina, amma kuma makaryaciya ce, ita ce ma mai laifin a gidan. To amma dai yana da kyau a ce me mu mazan mu sauke haƙƙin da Allah ya ɗora mana, su ma matan wa a yi ƙoƙari a ga cewa haƙƙin da aka ɗora, an fahimta ko? Yana da kyau a ce matanka suna ma karantanka.
Yanzu Nana Aisha take cewa manzon Allah ya ce na'am. Ta ce ni ba daga gani nan ina gane kana fushi da ni ko muna zaman lafiya. Annabi ya kalle ta ya ce yake ganewa? Ta ce in muna zaune lafiya idan za ka yi rantsuwa. A sorry, manzon Allah ya ce ina gane Aisha kina fushi da ni ko muna zaman lafiya. Ina fahimta. Ta ce ya kake ganewa? Ina so ku lura da irin wannan hira tsakanin miji da wa. Annabi ya kalli matansa ya ce ina fa gane kina fushi da ni ko muna zaman lafiya. Kenan annabi a gidansa wani lokaci shi ma matan shi kan yi fushi da shi kuma ya haƙuri har ma ya gane. Ta ce ya kake ganewa? Ya ce idan kina fushi da ni in za ki rantse da Allah sai ki ce wa rabbi Jibril, na rantse da Allah ubangijin mala'ika Jibrilu, ba kya san ma kiran sunana. Ta ce to in muna zaman lafiya fa, ita sai ki ce wa rabbi Muhammad. In muna zaman lafiya kina son kika kin kira sunana, amma da mun dan bata mun dan ya mutsa haka mun dan haure, to sai ki ce wa rabbi Jibril. Kina faɗi na san cewa to na bata miki rai. Ta ce wallahi haka ne ka cinku. Ta ce amma ka san wani abu? Ya ce ban sani ba. Ta ce wallahi sunan naka ne kadai nake kaurace mawa, amma ina son ka a raina. Ya ce to ni ma na ji daɗi. Kaji ta ce sunan ne kawai bana faɗi, amma wallahi a rai kana ne, kana nan, kana nan, ina son ka. To wannan mu'amalan annabi da matansa kenan jama'a. In Allah ya ba mu dama wani lokaci sai mu ɗauko sauran magabatan kamar sahabbai, tabi'ai da 'yan misalai. Ga ma malam Nuruddin da sauran maluma, na san insha Allah ta'ala wataƙila su za su ɗan yi tsokaci game da su wa'insu magabata ɗin, an fahimta game da mu'amalan su da iyalan nasu da kuma wa'insu abubuwa game da shi kanshi ma manzon Allah wanda ban taɓa ba saboda da Allah ƙarancin ilimi da kuma abin nan, kuma musamman su malamai ne manya da sun goge cikin harkan sama da mu. Muna fatan Allah ta'ala ya musu muwafaqa, Allah ya sa mu dace. Fa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfirullah wa atubu ilayk. Muna fatan Allah ya mu wannan aure albarka, Allah ya kada fitina. Barakallahu laka wa baraka alayk wa jama'a bainakum fi khair. Allah ya sanya mu auren albarka, Allah ya sanya mu auren albarka, Allah ya ba mu ladan halartar wannan wa'azi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. A cikin 'yan mintoci da suka rage, insha Allah kai tsaye za mu tafi zuwa ga Imam Nuruddin Al-Mujahid domin ya yi tsokaci a ɗan takaitaccen lokaci. Duk da ina tuna wata rana wani kawai suka zo fada, matan take faɗi, miji ya biyo ta a guje hakan titi, sai ya ware ya ware wa sai kintsa mata nushi. Wannan sai ya ƙara mata sai kintsa nushi. Shine da ita da mamanta aka ɗunguma aka zo wurin Malam Nuruddin Mujahid lokacin ina fada. Ya ce to wurin yadda zan ƙara wannan kesa. Da ƙyar maza suka ƙwace ta a hannun shi. Wallahi akan titi. Allah ya tsare. Karamakallah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Malam Allah ta'ala ya saka maka da alkhairi bisa wannan jawo hankali da nasiha da aka yi gare mu gaba ɗaya. Allah madaukakin sarki ya ba mu ikon aiki da abin da muka saurara. Kuma muna ƙara jaddada addu'a ga wannan ɗa namu da Allah ya azurta shi da samun aure. Allah ta'ala ya ma aurensa albarka. Allah ya rayar da su a bisa sunna, ya ba su zuriya tayyiba. Malam Muhammadu Bello ɗanmu, domin mahaifin shi ina masa kallo ta fuskoki guda uku. Fuska ta farko malami na, saboda mun yi wasu shekaru can baya 20 da wani abu, ni ke jan baki, shi ke tafsiri. Na biyu yayana ne, na uku kuma amini na ne, abokina ne. Saboda haka kun ga auren namu, Allah ya sanya masa albarka. Abu na biyu, bayanan da malam ya yi, lokaci ya ja ƙwarai, kuma na san muna da dattawa da muke buƙatar su je su ɗan huta, da kuma ƙannan Bello da suke buƙatar su ma su je su nemo irin wanda Bello ya samu. To dole sai mun ɗan rage lokaci, amma muna neman alfarma kwamitin wannan masallaci su yi mana abu guda biyu. Abu na farko, su yi haƙuri, mun saɓa al'ada. Al'ada shine da an lokaci ya yi a yi sallah. To wannan haɗuwa ce wanda kila ba mu sani ba ko kuma za mu sake haɗuwa. Wata dama ce muka samu da mu abin nan. Abu na biyu, a ɗaliban da suka shirya, wala Allah akwai part 2. Tunda kun ga har yanzu a gidan annabi ake ta gangarawa. Ba a shigo sahabbai ba, ballantana a shigo tabi'ai har abin da ya wakana. Kuma akwai misalai hatta a cikin zamantakewar mu na yau da gobe da ake buƙatar a bayyana. To don haka muna fatar kila nan ba da ɗan lokaci.
Mai jimawa ba, kila za a shirya wani abu makamancin wannan, ko a ce goron sallah ko wani abu makamancin haka insha Allah. Domin matsaloli ne da suke buƙata a zauna a tattake su ƙwarai da gaske. Muna fata Allah madaukakin sarki ya mana muwafaka. Idan kuka shiga cikin karatun malam gaba ɗaya, za ku ga matakan da malam ya ambata, za ka iya tattara su zuwa ga abubuwa guda uku, su ne za su taimaka maka wurin gyara gidan da zaunawa lafiya. Abu na farko shi ne mutum ya zanto yana da haƙuri. Dan auren duk inda kuka je aka dawo, za ku ga malam yana ta ƙoƙarin jaddada maganar haƙuri aka ta yi, haƙuri aka ta yi, haƙuri aka ta yi. Abu na biyu, juriya. Dan sai an jure ƙwarai da gaske. Wani abu sai ka ji haƙurin an kai ka bango. To amma juriya in ta zo kuma sai ta ƙara jaddada shi haƙuri. Abu na uku kuma sai a haɗa da addu'a. Shi yasa tun ga nema ana addu'a. In an samu ɗin kuma a ci gaba da addu'a. To waɗannan duk suna daga cikin insha Allah. Ba lokaci balle mu fashin baki, amma dai muna roƙon Allah madaukakin sarki ya yi rayuwar mu albarka gaba ɗaya. Kuma waɗanda ke nema ba su samu ba, Allah ya ba su. Waɗanda suka samu kuma muna sa su addu'a, Ubangiji ya zaunar da su lafiya. Mu da Allah madaukakin sarki ya taimaka mana muka shiga gona ta biyu, Allah ya agaza mana mu shiga ta uku. Waɗanda suke a ɗaya muna ƙara jaddadawa Allah ya zaunar da su lafiya. Sheikh Murtala Abdulkadir Shanono yana wata addu'a duk lokacin da ya zo ɗaura aure. Ya ce mai ɗaya Allah ya bashi biyu, mai biyu Allah ya bashi uku, mai uku Allah ya bashi huɗu. Ya ce wanda bai da niyyar ƙarawa kuma Allah ya bashi da yadda yake. Kaga dole a yi addu'a. Sai da na shekara 20 da mace sannan na ƙara. Kaga ba ƙaramin jajircewa ne ba. Yaƙi aka yi kamar na misalin na Badar haka. To haka aka yi. Kuma wani abin da ya bani mamaki, wato akwai wata jallabiya da na siya. Matata ta yi tafiya, sai na ɗauki jallabiyar na tafi gidan amarya. Da ta dawo ta ga bata ga jallabiyar nan ba. Wannan jallabiyar sai da muka yi sati ana rikici cewa sai na dawo da jallabiyar nan ta nan ce. Duk wani riga ce ko ina za ka kai ta ka ajiye. Wallahi ranar mai anguwa ya ga na ɗauko mota gani da baƙar jallabiya leda, ina za ka sai wallahi can zan maida ta. Dole sai da na maida ta can sannan na samu zaman lafiya. To dole sai an riƙa haɗawa da haƙuri jama'a. Allah ya rufa mana asiri. Jazakumullahu khairan wa sallallahu ilaikum wa fataha Allahu alaikum. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.
Dan mu kulle gaba ɗaya, duk da ango ne sai yake abokanai su samu a lallaba a tafi. Za mu sanya ko mu roƙi shi mahaifin ango, malami a wannan masallaci a wannan gari, kuma gare mu gabaki ɗaya, mu ɗalibai kenan da nake magana. Ya sanya albarka ko jawabin godiya a madadin kansa da iyalai baki ɗaya da masallacin da al'umma. Allah ya ƙara lafiya.
Mun gama insha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na ce jama'a ku gode ma Allah, wato haske ne guda biyu suka zo. Muhammad Nuruddin da Muhammad Nuruddin. Sun Nurai ne kenan ko? Hasken guda biyu kenan, Allah ya musu sakaya da alkhairi. Waɗannan yan uwana ne da ba zan iya cewa ban san ma yadda misalta su ba gaskiya, ba sai da misalta su ba. Mun daɗe ana tare da ana ta harka ta da'awa da karatu da abin da an zama yan uwa kawai, an zama yan uwa. Malam Awal ga gidana ga nasu, haka muka zauna fiye da shekara 10 da mahaifinsu da su gaba ɗaya mun zama yan uwa. Kamar yadda kuma Malam Nura ya faɗa, fiye da shekara 20 muna tare tun da na zo garin da tun 2008 muke tare, ana ta fama, ana ta gwagwarmaya. Ba abin da zan ce sai Allah ya saka da alkhairi. Allah ya sa abin da suka karantar da mu ya amfani mu duniya mu lahira gaba ɗaya. Haka kuma ina miƙa godiya ta ga wannan masallaci mai albarka da suka ba mu wannan dama. Kamar yadda malam ya yi apologize a madadin mu, a yi haƙuri, kila an ƙetare yadda aka saba ana yi. Don Allah ya haƙuri, ba koyaushe ake samun irin haka ba. Amma dama ce ta samu malam kuma irin karatun da ya zuba mana ba ƙarami ba. Za mu roƙi alfarmansa idan Allah ya kai mu gaba ya dawo ya cika shi wannan gefen da ake magana dan zai taimake mu, ba ƙarami ba ne. Mun ba kuma ta ba ana mun yi ta bayanin nan har ta kai ga masallacin nan mun roƙe sa alfarma da aka kafa kwamiti wanda zai riƙa kula da irin wannan harka na lalacewa aure da ya zama cikin al'umma. Malam na san suna ta ƙoƙari, an yi rubuce-rubuce a abubuwa iri-iri gaskiya. To dole ne a gefen mu yi ƙoƙari mu gani za a yi haka da taimakon Allah. Mu kuma aikin mu ne mu tabbatar da al'umma yadda za a gyara mu gudu tare mu tsira tare. Muna godiya ga dukkan wanda suka ba da gudunmawa ta kowace gefe wanda ba za a iya misalta kowa ba. Suna da yawan gaske mutane da nesa da na kusa da kowa akwai gudunmawa da ya ba da akan wannan sha'anin aure. Muna godiya ga kowa da kowa, Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Allah ya sa mizanin ayyukan alkhairi, Allah ya haɗa mu cikin lada ga baki Ya saka maka wato yan uwa baki ɗaya da abokan arziki. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.